Daga da me?
Mutane wajen fatan sanin da aka
Sallallahu alaihi wasallam.
Yadda mutane ke ashar.
Na'am.
To shi ne, shin idan irin haka ta faru, mu musulmai a Ahlus sunna masu annabi ya kamata mu?
To kaga wannan tambaya ce, amma zai zama da maudu'i kuma. An fahimci wannan? Zai zama tambaya ce, amma zai zama da maudu'i. Ya ce dangane da yar bata da take manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kan kamar zanen nan da aka yi a ƙasar Faransa ko a sunnance, me kamata musulmi su yi? Wani irin matakin mata a ɗauka, ko ya kamata mai da martani? Kaga wannan zai mutuwa maudu'i ne. Na farko dai, shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, taɓa shi ko taɓa mutuncinsa babban lamari ne a musulunci, domin da ka taɓa shi ka taɓa addinin baki ɗaya. Idan ka ce mai makaryaci ne, kenan duk saƙon da zo da shi ma ƙarya ne. Idan ka ce mai mutumin banza ne, duk abin da ya zo da shi ma zancen banza ne. An fahimci wannan? To shi yasa matsayin taɓa shi a musulunci ba ƙaramin matsayi ba ne ba. Ai in ba ku manta ba, suratul Ahzabi ta ce nan ladina yu'dhuna Allah wa rasulahu, menene? La'anahum Allah, menene? Dunya wal akhirah. Wanda suke cutar da Allah da manzon Allah, Allah ya tsine musu duniyar lahira. Cutar da Allah, ai mun yi a cikin tafsiri, shine ka danganta mai da ko ka siffanta shi da abin da bai siffanta kanshi da shi ba. Amma cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ka taɓa mutuncinsa, ko ya magana ka ce ƙarya ne, ko ka ki daraja shi. Wanda a ƙarshe, in ban manta ba, Qur'ani Allah na cewa la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Hatta da kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada ku sanya shi kamar yadda kuke kiran junanku. Malam Sirajo, Alhaji Musa, a sai da ce ya Rasulullah, ya Nabi Allah, domin kan bamawa. To a lokacin da mutum ya cutar da shi, ko musulmi ne ko kafiri ne, hukuncinsa hukunci ne na ridda. In kafiri ne ma kafirin ne, in musulmi ne kuma ta yi ridda. Alqadi Iyad a cikin Ashifa'u, wanda kasan da Ashafa, yana cewa ka'ida ta malamai shine idan mutum ya aibanta Allah ya tuba, na karɓar tubansa. Amma idan ya aibanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya tuba karɓar tubansa, dole sai zartar mai da hukuncin shari'a. Me yasa? Manzon Allah bi Allah ne? Abin da yasa shine shi aibanta Allah hankali ma bai karɓa. Allah ya kiyaye. Yanzu sai kafiri ya ce Allah dan giya ne, ko kafirai yan waje za su kai sakare ne, ba su yadda ba, hankali bai zai ɗauka ba. To amma idan ka aibata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kafirai hankalinsu zai ɗauka, har cikin musulmi ma mai rauni imani hankalinsu zai ɗauka. So cutarwa ta fi ta ayar ambata Allah subhanahu wataala. Shi yasa ka sanya wannan kaida cewa in ka aibata Allah ka tuba, sai aka bi tubarka. Amma ka aibata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ka tuba, sai an kai ka. Domin kuma kada a buɗe ƙofa ga wani gobe shi ma ya kaɗan. To abin da ke faruwa yanzu da ainihin rayuwa, ko kafare ko su yi zane su zagi manzon Allah, ko su yi zance zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi musulmi ai ko da babansa ka zaga, in ɗan halal ne, zai ji daɗi? Dole ji haushi. Balle kuma manzansa wanda zai iya ba da mahaifinsa da mahaifinsa domin shi. Dan la yuna ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa walidihi wa waladihi wa nas ajma'in. Dan ku bai zamantowa mai imani sai ya fi so na fiye da ransa, sai ya fi so na fiye da mahaifinsa, sai ya fi so na fiye da ɗan da ya haifa, ga sai ya fi so na dukkan mutane baki ɗaya. Ma'ana da za a tara duk mutanen duniya gaba ɗaya, A ce an baka zaɓi tsakaninsa da manzon Allah, to dole ka zaɓi manzon Allah. Domin duk wanda ke duniyar nan bai amfana ka da daidai silin gashi gobe kiyama. In duk wanda ke duniyar suka taru ranar kiyama suka sa baki cewa to ka wuce aljanna, ko sauraron su ba yi. Amma manzon Allah ce shi gaba. Na'am, ka wuce. To wannan shi yasa shi mumin ya taɓa manzon Allah, inda akwai imani dole hankalin shi ya tashi. To sai dai malam Bahaushe na cewa idan rai ya ɓaci kada hankali me ya ɓace. Idan rai ya ɓaci kada hankali ya ɓace. A ka'ida idan ka taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce ya ɗauki mataki, hukuma ne, ba ɗaiɗaikun musulmi ba. Da za a zagi manzon Allah a Faransa, kai sai ka tashi nan ka samu na ukun ka make. An ga to ka sabi Allah, domin ukunku bai shawara da shi ba. Shi yana can ma yana wajen tallan tayoyinsa da tif, bai ma sana yi ba. Kuma a ƙa'idar shari'a, wala ta zuwa waziratun wazna ukhra, wata rai ba ta ɗaukar zunubin wata rai ɗin. Ɗa bai ɗaukar zunubin uba, uba bai ɗaukar zunubin ɗa. So ashe wanda ya shi ake wa. To shi wanda ya ɗin, kai ma baka da iko kai mai, sai dai hukuma ta yi masa. Domin duk abin da ya shafi haddi a shari'a ba da shanun kowa ba. Allah kare mu da kariyarsa. Da ce za a sama ɗinka ya yi sata, ga shiru sun tabbata, sai ka kama shi kan yi hannu? Ba zai yi ba shari'a, sai dai alƙali yake mai hannu, ba kai ba. Duk abin da shafi haddi mutum bai yi shekaran kansa, sai dai hukuma ta yi. To zo ce hukuma ce za ta yi na'am ta musulunci. To hukumar musulunci a duniya za ka kanka yatsunka sun kare a karatu inda ake amfani da kitabun sunna a hukumance, kan ƙirga yatsun hannunka da dama sun kare. Su ne kada za su iya ɗaukar wannan mataki su hukunci da to misali su ba su yi ba, ko kuma yanayin da duniya take ciki ba za ta ba su dama su je su kamo wanda ya wannan abun ba a wata ƙasa zo su mai wannan hukuncin ba yi. To sai ya kenan? Shine musulmi sai su tashi su kare manzan, kare shi a ilmance, domin kada wancan suka da aka yi ya samu tasiri akan zukatan masu raunin imani. Kuma karewar a ilmance ma jama'a, ba ya kullu makhabba wa dabba ba. Abin da Laraba ke cewa kullu makhabba wa dabba, wato ma'ana ko da karabiti shi ma sai shiga social media, shi ma sai mai abin da ya ga dama. A ba ka ake ba. A lokacin da aka aibata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to kai musulmi tashi kai ka kare mutuncin manzo Allah din, ba wai ka aibanta shi wanda aibanta shi ba. In ka aibanta wanda aibanta manzo Allah, ai da kai da shi gulman to da yake nan wai. A kai matsayin manzo Allah ne zaka nuna mutane da wanda ba san shi ba. Shi sa malamai suka ce shi manzo Allah kaman gwal ne, kaman gwal. Ka san gwal, kana ƙara sa mai wuta yana ƙara mai, yana ƙara kyau. Saka manzon Allah yake. Lokacin da makiya suka ƙara sukarsa, to lokacin su mu'mine su ƙara bayyana matsayinsa, kuma sai ya ƙara ainihin samun daraja a zukatan masu imani, su ma masu shuba masu ƙara samun natsuwa da shi. Ana fahimtar wannan karatu? Amma don a yi hayaniya to ba zai magani abin da aka yi ba. Bal ma su idan suka gane cewa da sun taɓa manzon Allah za a hayaniya, to ai kaso su ta buɗe, ta buɗe. Yanzu ga wannan jarida ta fara zanen ma da ta ga cewa ta yi zanen da farko an yi hayaniya, to wannan shekarar sai ƙara bugawa, to kuma jaridar masu ta ƙara samun ciniki. An gane? Sai ta ƙara samun ciniki, sai ta ƙara samun kuɗi. Dan musulmi za su tashi su yi hayaniya. Akwai da kuma suna jin daɗin musulmi su tashi su yi hayaniya. So ko da musulmi su yi hayaniya sai su yi jarida. An fahimci na karatu? Amma da za a taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a bar malamai masana su tashi su nuna matsayin manzon Allah ɗin. Shi wanda ya taɓa shin sai ya raina kanshi, dan shi da kansa sai ya ga cewa bai da wata hujja, ya dai taɓa ne kawai. A menene wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fasubbu Allah adwan bighairi ilm. Ya dai taɓa shi ne kawai domin adawa, kuma ba tare da ilimi ba. Ina ma na fahimci wannan. To kuma a ka'idar shari'a shi musulmi, wala taqfu ma laysa laka bi ilm, ba ka sa baki a cikin abin da baka da ilimi a kansa.
Idan baka iya kama barawo ba, sai barawo ya kama ka. An mace na karatu? In baka iya kama barawo ba, sai menene? Sai barawo ya kama ka. So idan ba a san yadda za a mayar musu da martani ba a ilmance da kuma a duniyance ma, misali me a duniyance, yanzu Faransa ta soki manzan Allah, sai ce duk ƙasashen musulmi a daina sun kayan Faransa, ko ba ci a ba? To wannan ya fi dole hayaniyar da za ku yi ma, domin su ya alamuna zahira min alhajin duniya wa ma na lafiyar mukafiru. Da ba Yahude da arne da ya asara miliyan 1, ka gani, gara kai shekara ɗaya kana zage uban shi, shi mai sauƙi. So wannan daina san kayan nasu, to cutar wadda zai wa tattalin arzikin su da kuma cutar wadda zai wa ainihin ita gwamnati da kansa, to ya bi wani azara ta haya ina fi zuwa shi Allah ya isa, Allah ya tsine ma wa duk wata nasu. To shi zai ma karanta ma wanda kawai ne in ka ce Allah zai ne, zai karanta ni ba zai karanta ba. Saba da samu da su tashi misali a ƙasashen musulmi, a samu wanda suka san addini kuma suka yi Faransanci, tun ta yiwu ma shigo ma bai jin turanci yayi, an gane, suka san addini kuma suka yi Faransanci, su yi raddi da Faransanci malam, su nuna matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su nuna irin civilization da musulunci ya zo da shi, kuma su nuna ita Faransar rayuwarta a yau, tun da aka yi French Revolution na har zuwa yau shekara 200, mai ta cimma? Ai ba take ci morally, a ɗabi'ance ba take ci. Ina ma ta fahimci wannan. To da wannan sai ka ga ya yi fa'ida fiye da a shiga Facebook ko a ta surutun da bai da menene, bai da wata fa'ida. Allah ka samu dace.